Allah sarki. Fatan alkhairi da godiya zuwa ga sallamar zuciyoyi saboda albarkacin hasken murmushinki wanda yake haska duniyar masoya, sannan kuma ƙamshin turare mafi ƙamshi da yake ƙamsasa zuciyoyin masoya. Zuwa tsaraba ta farko da Ubangiji ya mallaka ta wa zuciyoyin masoya, waɗanda duk sanda suka tuna ki sai su ringa jin ƙwarin gwiwar ci gaba da son junansu. Nasara ta farko daga zuciya ta musamman wadda rayuwa ta kasance kaddara daga cikin jerin kaddarori na duniya, lallai ke ce jaruma ta farko da ta fara kwato masoya 'yancinsu. Haka zalika kuma kwarjininki inda ya zo daga farko, bayanin ma ba zai kare ba. Ai tun daga ki a waje, to sai dai a yi shiru, ba za a ƙara faɗa wani abu ba. Sannan salon tafiya daga salo na daban wanda 'yan mata ke bin bayan ki, a zahirin gaskiya babu wani salo wanda ya na daban da 'yan mata sai irin naki. Kowa da kowa ya zo gaban ki neman sanyawar albarkarki saboda kyawun surar da Ubangiji ya miki kyauta da shi, shi ya sanya kowa ya sallama ya sarki. Haka zalika kuma wani farin ciki ya gudana daga kawai sauraron bayaninki. Ashe ga baki ɗaya kwalliyar duniya ana faɗar ta ne saboda a mallaka mata shi, ba wani abu ba ne ya zo ƙarshe. To da ƙarshe sai aka ba da bayanin murmushinki, tunda shi ne abu na farko da ya fara sace zuciyar samari da 'yan mata. Ummi, Allah sarki Ummi, Ummi sarauniyar, Ummi sarauniyar mata. Dukan wani abu da zai zo a bakinmu, mun zo ne domin mu isar da saƙonki. Soyayyarki kuma da ke zuciyarki ta daban ce. Haka zalika da kin bayyana a waje, kwalliyarki sai ta sanya 'yan mata su shiga taitayinsu. Sannan kuma haƙurinki da Ubangiji ya mallaka miki shi ba zai ƙare ba. Ummi, ke ta daban ce Ummi. Allah sarki. Kyauta daga Ubangiji wa halayyarki da ɗabi'unki na gaskiya waɗanda ba za su gushe ba. Na tabbata da cewa kin yi gaba kuma kin ƙare dukkan wani abu da zai kasance da tattaunawa akan wani batu, sai dai a ta tattauna maganganunki. Ummi, kin zo a layi na daban daga jerin 'yan mata masu taku da ƙasaita. Ashe da kika iso wajen taron, sai kowa ya sauka da kan kujerar shi ya zauna a gabanki saboda kawai ya girmama ki. To yau mu gama gama a duki a gabanki saboda mu faɗa miki cewa kin isa kuma kin fito ta farko a cikin jerin 'yan mata masu ji da kansu. Sannan kuma masoyinki guda ɗaya wanda ba za ki manta da shi ba, ina maka fatan alkhairi Abdul, tunda wannan shine saƙon na gaba. A zahirin gaskiya ka yi dace na farko da samun kyakkyawar halitta wadda zanen girta ta kasance tamkar jelar ɗawisu. Ummi sarauniyar mata.